Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zara, yau musulmi a faɗin duniya da suka je ƙasa mai tsarki suka taru a filin Arfa a Saudi Arabia don gudanar da wannan ibada ta tsayuwar Arfa. Dakarun Isra'ila sun kai hari a Gaza tare da fafatawa da mayaƙan Hamas a jiya Juma'a, yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta gaza samun ci gaba. Kana Babban Bankin Duniya ya amince ya baiwa Najeriya rancen dala biliyan 2.25 don bunƙasa kuɗaɗen shiga da kuma dawo da sauye-sauyen tattalin arziki.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin namu za ku ji cewar tsananin zafin rana da ya kai 46 a ma'aunin Celsius ya sa alhazai daga faɗin duniya da ke gudanar da hawan Arfa kaucewa yawan zirga-zirga don kare lafiyarsu.
Ulama suka yi bayani cewa hawa wannan dutsen Arfa ba wai dole ba ne, saboda kuma ba shi ba ne Arfa. Saboda haka a guji hakan dan saboda akwai rana, guba zafi, babu shakka za ta doke ka.
Haka kuma za ku ji cewar gwamnatin jihar Edo a Najeriya ta soke ayyukan ƙungiyar matasa ta Okagili waɗanda ke aiki a ƙarƙashin babbar masarautar jihar mai daraja ta ɗaya, wato Fadar Oba of Benin, saboda zargin haddasa matsalolin tsaro a jihar. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. A bisa koyi da manzon tsira da ya kasance a ƙarƙashin zazzafin rana, musulmi a faɗin duniya sun taru a yau Asabar a filin Arfa a ƙasar Saudiya don gudanar da wannan babban ibada mai wahala mai ɗaukar tsawon wuni da kuma ake tafakkuri a ciki. Wannan ibada akan dutsen Arfa, wato dutsen tsira, ana kallonta a matsayin gimshiki na aikin haji. Sautari yana zama babban abin da alhazai ke tunawa yayin da suka saya kafada da kafada, sawu da sawu da juna, suna neman gafaran Allah da albarkansa da wadata da kuma lafiya. Dutsen yana tazaran kilomita 20 ne kudu maso gabashin Makka. Dubban mahajjata sun yi tattaki cikin duhun dare zuwa dutsen Arfa. A jikin dutsen mai yawan tsakuwa da gewayinsa, mahajjata da dama ne suka cire hannayensu suna ibada da hawaye na gangara a fuskokinsu. Lallai wannan babban al'amari ne, wannan babban rana ce ga musulmi a cikin shekara, kana wani yanayi ne mai daɗi da kowa ke so ya ɗana, in ji Hussaini Muhammad, wani mahajjaci daga ƙasar Misira, yana faɗa yayin da yake tsaye a gangaren dutsen Arfa da sanyin safiyar yau. Ya ce wannan wani wuri ne na musamman da kowa ke begen zuwa irin wannan rana kuma a wannan lokacin. Musulmi sun yi imanin cewa manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da jawabinsa na ƙarshe a hutubar bankwana a wannan dutse mai tsarki shekaru 1435 da suka gabata. A wannan huɗuba, shugaban halittar ya yi kira ga tabbatar da daidaito da kuma haɗin kai tsakanin musulmi. Dakarun Isra'ila sun kai hari a Gaza tare da fafatawa da mayaƙan Hamas a jiya Juma'a, yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta gaza samun ci gaba. Kana tashin hankali ya kaure a kan iyakar arewacin Isra'ila da Lebanon. Shaidu sun bayyana yadda aka kai harin a birnin kudancin na Rafa da wasu wurare a tsakiyar zirin Gaza. Asibitin Al-Aqsa Martyrs da ke birnin tsakiyar zirin na Deir al-Balah, mazaje sun taru a kan gawar wani yaro ɗan shekaru 11 wanda ya mutu yayin barin wutar a wani sansanin 'yan gudun hijira na Bureji da ke kusa da wurin. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce dakarunta sun ci gaba da aiki a tsakiyar Gaza, inda jiragen saman yaƙi suka kai hari a wani kurkuku na 'yan bindigan da ke Zaitun. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Babban Bankin Duniya ya amince da baiwa Najeriya rancen dala biliyan 2.25 don bunƙasa kuɗaɗen shiga da kuma dawo da sauye-sauyen tattalin arziki da ya haifar da matsalar tsadar rayuwa a cikin shekaru da dama ga ƙasar da tafi kowace yawan jama'a Afirka. Bankin ya faɗa a yammacin ranar Alhamis cewa rancen zai taimaka wajen ƙarfafa matakan kare talakawa tare da ƙarfafa sauye-sauyen haraji da kuɗaɗen shiga.
Sauye-sauyen tattalin arzikin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ciki har da kawo ƙarshen tallafin mai na tsawon shekaru da dama amma mai tsada, da kuma haɗa kan farashin musayar kuɗaɗen ƙetare wanda ya haifar da hauhawan farashin kayayyaki ya kai kwatankwacin na shekaru 28. Najeriya dai ta riga ta fuskanci ɗimbin basussuka bayan da bashin da ake bin ƙasar ya ƙaru da kusan kashi 1000 a cikin shekaru 10 da suka gabata.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, bari mu shiga babin rahotannin namu. A yau ne alhazai ke gudanar da ibadar hawan Arfa. Alhazan kimanin miliyan 2 daga faɗin duniya suna gudanar da ibadar ne cikin tsananin zafin rana da ya kai 46 a ma'aunin Celsius. Hakan ya sa alhazan kaucewa yawan zirga-zirga don kare lafiyarsu. Wakilin Muryar Amurka Nasir Adamu El Hikaya da ke can Saudiyan ya aiko mana da wannan rahoton.
Alhazan na riƙe da lema, wasu na neman duk inda inuwa take don fakewa, yayin da waɗanda suka zauna a tantuna ke amfana da wasu na'urorin da ke buso iska don rage zafin. Babban likitan alhazan Najeriya Dr. Abubakar Adamu Ismail ya buƙaci alhazan su yawaita shan ruwa, yana alwashin suna da kayan aikin kota kwana don kula da waɗanda ya zayyana da waɗanda gubar rana ta yi wa illa.
Ulama suka yi bayani cewa hawa wannan dutsen Arfa ba wai dole ba ne, saboda kuma ba shi ba ne Arfa. Saboda haka a guji hakan dan saboda akwai rana. In ka ce za ka hau sannan kuma kana hawan dutse, guba zafi babu shakka za ta doke ka, tunda wannan zafin da ake samu na wannan shekaran ya fi na duk sauran shekaru da ake tunani. Shi yasa a ko'ina ake samar da ruwa. Su ma gwamnatin Saudiya sun yi iya ƙoƙarin su gaskiya.
Yanzu in an samu mutum ya suma kawai dalilin wannan gubar zafin, akwai wani abu da za ku yi nan take ku taimake shi?
Nan da nan za a kwantar da shi, a ɗaga kafansa, a ɗauke shi a haka, a kai shi inuwa. In akwai AC a sa shi cikin AC, a bashi ruwa. To in Allah ya da sai kaga ya farfado. In ya fi haka sai mu sa masa drip.
Zafin rana dai a Saudiya ba bakon abu ba ne, kasancewar ƙasar na yankin hamada da kuma yanzu da sassan duniya ke fuskantar ƙarin ɗumamar yanayi. Sheikh Abdulsalam Baban Gwale na ɗaya daga alhazai kuma ya zauna a ƙasar na tsawon shekaru yayin da yake karatu a jami'ar Musulunci ta Madina.
Suna da dokar motoci, ba a yarda lalatattun motoci ko wanda shekarun ƙirarsu ya yi baya-baya sosai ta yadda ba su iya ɗaukan na'urar sanyaya yanayi ba su yi aiki. Da haka sai kaga kana cikin mota, komai ka samu mota zaka ji akwai ƙarfin AC. Sannan kuma in kana cikin, hatta yanzu nan zaka tarar da AC ce gwargwadon adadin yawan mutanen, amma kuma a haka take ƙoƙarin huhura mutane. Kuma duk da haka akwai matakai na kota kwana da ake ɗauka, mutane sun yi aiki dai yadda ya kamata.
Ko da akwai ƙalubale irin na zafin rana, amma dan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya da ke kwamitin lamuran aikin haji, Sada Soli Jibiya, ya ce akan sama wa alhazan masaukai masu ma'ana.
A gwargwadon hali gaskiya aikin hajji an samu ci gaba ƙwarai da gaske. A shekarun baya na san galibi mutanenmu a cikin gidajen ƙasa ake aje su. To gaskiya alhazanmu nan gaba ba za su samu wani matsaloli ba na kula da lahiyarsu da kula abinci. Abincin da muka gani ko ina aka ba da wani abinci a duniya an darata mutum.
Da zarar an sauka daga Arfa za a nufi Muzdalifa inda za a kwana, inda daga nan za a fara jifar shedan da bukin babbar sallah. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga filin Arfa a Saudi Arabia.
Noma Dalla a gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma a iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa Facebook, Twitter da Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
A yau Asabar shugabannin duniya sun haɗu a wani taron koli da zummar matsawa Rasha lamba da kawo ƙarshen yaƙi da take yi da Ukraine. Amma rashin halartar babban ƙawar Moscow, wato ƙasar China, zai yi mummunan tasiri a kan taron. Kawayen Ukraine da dama ne za su halarci taron, amma ƙasar China ta ƙaurace wa taron bayan da aka dakatar da Rasha bisa dalilin da China ta yi watsi da taron a matsayin ɓata lokaci kuma ba ta sha'awar halartar taron. Rashin China a taron, fatan mayar da Moscow saniyan ware ba zai yiwu ba, yayin da koma baya da soji suka fuskanta a baya-bayan nan ya sanya Kiba a matsala.
Har ila yau, yaƙin da ake gwabzawa a Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas ya janye hankali daga Ukraine. Ana sa ran tattaunawan za ta mai da hankali ne akan manyan batutuwa da yaƙin ya haifar, kamar samar da abinci da tsaron nukuliya da kuma 'yancin zirga-zirga, sa'an nan da daftarin sanarwar ƙarshe da zai ayyana Rasha a matsayin mai zalunci a rikicin. A ƙarshe, a yau Asabar, Faransa da Jamus da Birtaniya sun yi Allah wadai da matakin da Iran ta ɗauka na baya-bayan nan, kamar yadda hukumar ƙasa da ƙasa ta IAEA mai sanya ido a kan makamashin nukuliya ta rawaito, na ƙara faɗaɗa shirin nukuliyar Iran. Wata sanarwar haɗin gwiwa ta ce Iran ta ɗauki ƙarin matakai na rashin mutunta yarjejeniyar ƙasashen duniya kan makamashin nukuliya ta JCPOA ta hanyar amfani da wasu ƙarin ci gaba a cibiyar ƙera nukuliya da ke Natanz, tare da sanar da cewa za ta sanya ƙarin dubban na'urorin ƙera makamashin a duka cibiyoyinta na Fordo da Natanz, in ji sanarwar ta haɗin gwiwa. Tana nufin sanarwa mai ɗauke da sanya hannun ƙasashe da suka kulle yarjejeniya da Iran a shekarar 2015. Wannan shawarar wani ƙarin ta'azzara ne shirin nukiliyar Iran ke samu, wanda ke tattare da haɗarin yaɗuwa, in ji sanarwar. Sanarwar haɗin gwiwan ta jaddada cewa shawarar Iran ta ƙara yawan ƙarfinta na ƙera makamashin nukuliya a cibiyarta da ke ƙarƙashin ƙasa a Fordo babban abin damuwa ne.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Idan muka koma Najeriya, gwamnatin jihar Edo ta ce ta soke ayyukan ƙungiyar matasa ta Okagili wadda ke aiki a ƙarƙashin babbar masarautar jihar mai daraja ta ɗaya, wato fadar Oba of Benin, saboda zargin haddasa matsalolin tsaro a jihar. Sannan gwamnatin ta ce za ta fara fito na fito da duk ƙungiyoyin asiri a jihar waɗanda ke hana al'ummar jihar zama cikin kwanciyar hankali. Sai dai kuma fadar masarautar jihar ba ta yi na'am da wannan mataki ba. Wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar Sakkwato ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wata ƙungiyar matasa a jihar Edo da ke Najeriya wadda ta samu asali shekaru da dama da suka gabata a jihar, kuma aikinta na da alaƙa da masarautar Oba of Benin. Masarautar dai bisa ga tarihi ana amfani da matasan ne musamman wajen sa ido kan harkokin da ke gudana a gundumomi a sassan jihar Edo domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Haka kuma fadar Oba of Benin a jihar ta Edo ita ce ke kula da ayyukan 'yan ƙungiyar. To sai dai kuma akwai zargin cewa suna wuce makaɗi da rawa, musamman wajen haddasa matsalolin tsaro da ke addabar jihar ta Edo. Gwamnan jihar ta Edo, Mr. Godwin Obaseki, ya ce.
Council has prohibited forthwith the activities of Okagilis.
Yana cewa ne majalisar zattaswa a jihar ta Edo ta soke dukkanin ayyuka na 'yan ƙungiyar daga yanzu a faɗin jihar ta Edo, kuma mun ja kunne ga dukkanin 'yan ƙungiyar da su shiga taitayinsu ko kuma su haɗu da hushin hukuma. Haka kuma majalisar zattaswa ta jihar ta Edo ta ɗauki mataki na ɗaura ɗamara na yaƙi gadan-gadan da 'yan ƙungiyoyin asiri da ke haddasa rashin zaman lafiya a sassan jihar ta Edo.
Agreed to have a task force headed by the director of the DSS. This will give the members of the public the confidence to carry on with their lawful activities.
Wani ɗan jihar ta Edo da ke bibiyar ayyukan ƙungiyar, Comrade Guden Oroha, ya ce.
It's a pity that the governor choose to mix them up, the traditional rulers and the issue of cultism.
Yana cewa ne gwamnan jihar ta Edo, Mr. Godwin Obaseki, ya yi gurguwar fahimta musamman dangane da ayyukan 'yan kungiyoyi a jihar ta Edo, kuma ina son tabbatar.
Muku da cewa masarauta a jihar Edo ta Oba of Benin ba ta da wani alaƙa da 'yan ƙungiyoyin asiri da ma masu tada ƙayar baya a jihar. Na san an jima ana irin wannan a jihar ta Edo, kuma fatanmu shine tabbatar da zaman lafiya. Hukumomin tsaro a jihar ta Edo sun ja kunne ga ƙungiyoyin matasa da ke tada ƙayar baya a jihar ta Edo, kuma sun ce su shiga taitayinsu. Mustapha Fansho Adeboye shine kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Edo.
We have been having problems with them. You cannot even separate them from cultism.
Yana cewa ne matsalar tsaro da 'yan ƙungiyoyin asiri ke haddasawa a sassan jihar Edo, wadda ta sha fama da matsalolin tsaro a yanzu.